Abu Mansur Al-Azhari, sunansa Muhammad ɗan Ahmad ɗan Azhar Al-Azhari, babban malami ne, masanin harshen Larabci da adabinsa, mawallafin littafin Tahdhibul Lugha, littafin da shine mafi shaharar littafan ƙamus na Larabci. Daga cikin littafansa akwai Az-Zahir fi Gharibi Alfaz Shafi'i. Ya kasance babban malami ne a fannin harshen Larabci da fiqhu, kuma amintacce ne a wajen malamai, gashi kuma da riko da addini. Gwani ne a harshen Larabci. Ya zagaya garuruwan ƙabilun Larabawa don neman ilimin Larabci da tarihin Larabawa. Ya rasu, Allah ya masa rahama, a shekara ta 370 bayan hijirar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.